Bismillahirrahmanirrahim. Ruɗani babi na biyu. Ta ja tsaki. Hango Slimzy ta yi. Yauwa ƙawayena, ku zo mu shiga ciki. Ƙila mayen nan zai daina bina. Miniyoski ta watsa masa wani kallon banza. Slimzy har ga Allah ya burge ta. Tun daga nesa take hangen Sadam da wata kyakkyawar shadda. Yau motar da ya zo da ita daban ce. Danne-danne yake yi a waya kansa a ƙasa. A zahiri, amma a baɗini fuskarsa yake kuma ita yake kallo yana hawayen jini. Kallonsa Slimzy ta yi. Ga Sadam ɗina can, mu ƙarasa wajensa. Dukkansu suka kalli inda ta nuna, wani haɗaɗɗen guy ne tsaye. Shaddar jikinsa ma abin kallo ce. Dola suka ce a tare suna ihu, wani murmushin jin daɗi ta yi. Na fasa mata kai da suka yi. Ta fuske suna surutai har suka ƙarasa, a tare suka yi masa sallama. Bai amsa ba sai magana kawai da ya yi musu. ‘Yan mata adon gari. Sannun ku, kun rako mata wajen mijinta ne? Suka yi dariya suka haɗa baki banda Tima. Dama an ɗaura auren ne har ta zama matarka? Aure jiya da daddare aka ɗaura shi a ƙasan bishiya. Ya ce a taƙaice. Suka haɗa baki, ƙasan bishiya, wata bishiya sai ka ce aljanu? Suka zaro ido. Bishiyar ƙofar gidansu inda muka sha soyayyar mu jiya mana. Suka kwashe da dariya. Amma kana da abin al'ajabi. Kaɗan ma kuka gani in dai ni ne. Ya ce fuskar nan a tamke. Miniyoski da Slimzy suka kalli juna, take ya ce cikin sigar wasa. Kafin ku shiga lecture zan yi magana da matata. Bari mu shiga daga cikin motata ko? Ya ce yana murmushin mugunta. Mu shiga Dola. Murmushi ta yi ta dubi Slimzy, 5 minutes ‘yan mata. Bari mu gana da masoyi. Ta kashe musu ido suka zagaya, ya buɗe mata mota suka shiga. Hannu ya miƙa mata suna haɗa ido, haske ya cika motar. Ta ƙwalla ƙara mai ƙarfi sai dai babu mai jinta. Take ya rikidar mata ya koma tsohon jiya. Jini na bin idonsa. Zaro ido ta yi za ta ƙara ƙwalla ƙara a karo na biyu. Cikin ƙiftawar ido ya tallafo ta yana kallon ta cike da mamaki. Menene yake faruwa matana, menene? Kallonsa take yi cikin tashin hankali amma ta kasa magana. Sai ƙirjinta da ke bugawa kamar ana buga mata guduma. Gumi ne ya karyo mata, ta sauke sassanyar ajiyar zuciya. Ta kasa ƙwace jikinta daga riƙon da ya yi mata. Ta kwantar da kanta kafaɗarsa, kamshin turarensa ya daki hancinta. Ta lumshe ido. Da ƙyar ta buɗe baki cikin kasala da matsanancin ciwon kai. Sweetheart, wani mafarki na yi mai ban tsoro, amma ba zan iya tuna mafarkin nawa ba. Murmushin mugunta ya yi. Ba za ki taɓa tuna mafarkin ki ba har abada. Sannan ba mafarki kike yi ba, ido biyu kike. Ta yi saurin ɗago kai, maganganunka suna kama da almara. Ba almara ba ce, in dai Sadam ne baki ga komai ba. Ya ce yana dariya cikin sigar tsokana yana kallon ta cike da nishaɗi. Jim kaɗan ta yi tana tunani, ya katse mata. Na zo in tambaye ki ne idan za ki aure ni. Ƙwanƙwasa glass ɗin motar aka yi, ta yi saurin kallon agogo. Lokacin lectures ya yi, za mu yi magana ka ji? Riƙo hannunta ya yi, bana magana biyu, ki amsa min buƙatar aure na kafin ki fita. Wani daɗi ne ya lallaɓe ta, me zai sa ba zan amsa maka buƙatar aure ba bayan daular da nake hangowa? Ta tambayi kanta cikin zuciyarta, a zahiri kuwa ta ce na amince ina son ka, zan aure ka. Tana faɗin haka ta buɗe mota ta fice. Ta rufo. Rikiɗa ya yi ya koma siffarsa ta tsoho da shigarsa. Ke ko soyayya ta sa kin mance da mu, muna jiran ki. Gashi za ki ja mana lattin lectures. Kin san jaraban mutumin nan, idan ka yi missing class ɗinsa sau uku baka da exam ko? Slimzy ta yi tsaki ta yi gaba. Miniyoski ta yi murmushi, Amina rigima kenan. Ni wallahi ban kai yarinyar nan rigima ba, duk sunan mu ɗaya. Waigowa suka yi a tare ga mamakin su babu motar Sadam, ta ɓace ɓat kuma babu shaidar tayar mota na tafiya. Kallon juna suka yi. Kai gayen nan maye ne, yaushe ya ja mota ba mu sani ba har ya fice a makarantar nan babu dalilinsa. Murmushi Tima ta yi ta yi ƙara. Soon to be Mrs. Sadam. What? Kin san tambaya ta yake yi zan aure shi? Yana so a yi auren mu nan kusa. Miniyoski ta yi tsalle. Ki ce mu yi shirin biki. Don tabbas a wajen bikinki akwai manyan gayu. Ina ga Kamis haƙuri zai yi in caskale don ba ƙaramin wanka zan yi ba.
Ta ce tana murmushi ko da suka isa har an soma lectures. Slimza ta shiga abinta suna hangen ta ta watsa masa harara. Bugun ƙofar duniya Faruk ya ƙi buɗe ƙofa. Ya kifa kansa jikin bango tun da ya zo duniya ba a taɓa wulaƙanta sa haka da soyayya ba. Soyayya ta ja masa ta yi disgracing ɗinsa cikin bainar jama'a. Babban tashin hankalinsa da guy ɗin nan ke neman gane shi ɗan sarki ne. Jan numfashi ya yi furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Ya cire kayan jikinsa ya faɗa toilet ya sakarwa kansa ruwa.
Ya fito yana tsane kai da tawul aka sake bugun ƙofar a karo na biyu. Cike da takaici ya buɗe ƙofar. Kyakkyawar budurwa ce tsaye ta turo baki. Haba ya Faruk, tun ɗazu nake bugun ƙofa baka buɗe min ba. I'm sorry. Je ki ce direba ya shirya mota za mu fita shawagi cikin gari. Ina so mu bi ta ƙofar babbar jami'ar garin nan. Momi ke magana da kai. Ta ce ka zo, Gimbiya Rumaisa ta zo ku gana.
Takaici ne ya lulluɓe Faruk, wai yaushe yarinyar nan za ta bar bibiyarsa. Shi baya son ta, baya son auren zumunci, su Momi sun ƙi ganewa. Je ki ce fitar gaggawa ta kama ni. Ta juya tana waigensa, ya koma ciki ya shiga shiryawa tsaf. Faruk na bayan mota ya hango su Tima Dola suna fitowa makaranta. Ya zuge gilas ɗin mota. Mamaki ne ya kashe sa ganin motar guy ɗin ɗazu kamar walƙiya a gaban gate ɗin. Kuma tun isowar wajensa bai ga lokacin da mota ta iso ta faka ba. Murmushi Tima ta yi ta taɓa Miniyoski, Sadam ne wallahi. Ga motar can ya zo tafiya da ni na sani. Mijina. Ta lumshe ido Slims ta taɓe baki. Masu miji, ni dai ina baki shawarar ki bar wulaƙanta Faruk ɗin nan, don baki san inda rana za ta faɗi ba. Cike da masifa ta dube ta, dakata Mina, dama ina rana za ta faɗi ban da yamma. Ta yi tsaki suka biyo ta. Tana isowa wajen idonsu ya sauka su uku akan Faruk. Take aka ja motar a guje aka bar wajen. Gayen da ke wajen suka ɗau ihu. Allah ya taya ma Yarima. Slimzy jikinta ya kama rawa. Tima, wallahi wancan da suka bar wajen nan a mota Faruk ɗinki ne. Wallahi shi ne na gansa. Ni ma wallahi na gansa, Miniyoski ta ce cike da zaƙuwa. Tsaki Tima ta ce, wa ya ce muku Faruk ne? Ina Faruk ya ga arzikin wannan mota? Mutumin da omo da zai wanke kayansa ma bai da arzikinsa. Suka shige motar, kamshin turaren Sadam ya bugi hancinta. Ta lumshe ido. Matas, kin ganni kamar daga sama ko? Ina wajen aiki kawai na ji a jikina kun tashi. Shine na zo in ɗauke ki mu sauke friend ɗinki. Sannan mu wuce yawo ko? Ya kashe mata ido. Gabanta ne ya faɗi, yanzu ƙarfe 6 abbanta ya dawo. Amma ba za ta iya mishi musu ba don tana jin shauƙin soyayyarsa na yawo a jikinta. Shiru suka yi tare aka sauke Miniyoski da Slimza suka wuce. Har yanzu Fatima bata dawo gidan nan ba? Abba ya tambaya na ƙoƙarin shigowa daga masallaci. Bata dawo ba, ban dai san inda ta tsaya ba. Ƙila bata samu abin hawa ba. Umma ta ce cike da damuwa. Yaron nan Faruk tun ɗazu yake ƙofar gidan nan yana jiranta, amma bata dawo ba. Allah ya dawo da ita lafiya, za ta gaya min inda ta tsaya. Ina ga zan faɗa Faruk ya turo magabatansa a yi maganar aure, tunda dai yana da sana'a. Ta ƙarasa karatunta a ɗakinta. Murmushin jin daɗi Rabi'a ta yi don har ga Allah tausayin Faruk take ji. Misalin ƙarfe 8:30 ya karyo motarsa cikin layin. Hasken motarsa ya hasko mata Faruk da ke tsaye da koɗaɗɗiyar farar shadda yana ta daddanna wayarsa Tecno, duk ta sha jiki. Baƙin ciki ne ya lulluɓe ta, jibi mutumin da ƙawayenta ke faɗin sun gan shi a mota. Sun dai ga mai kama da shi. Sadam ya yi mata wani kallo, haske ya bayyana a idonsa. Take ya ɗauke hasken ganin ta razana, cikin saƙon ya mantar da ita. Idan kin je gida ki faɗa wa Abba jibi zan turo magabata na. Za a yi komai a saka ranar auren mu sati 2. Don ina so mu wuce Libya idan an yi aure. Insha Allah ba zan mance ba. Idan ma kin mance zan zo cikin ɗakin in tuna miki. Ta turo baki, don Allah ka daina bani tsoro. Ya ƙyalƙyale da dariya ya fakin, suka yi sallama ta fice ya ja mota. Za ta shiga gida Faruk ya sha gabanta. An Fatima, baki ga ina jiran ki ba ne? Ina kika dawo da wannan daren? Sheƙeƙe ta kalle sa. Da mijina muka fita, ko ka aure ni da za ka yi min tambayoyi ubana? To ta faru ta ƙare.
Jibi za a zo maganar aurena, idan an yi sai ka tattara tsumman ƙafarka ka bar zuwa ƙofar gidanmu. Tana gama magana ta shige gida ta buga ƙofa. Gabanta na tsananin faɗuwa ta buɗe labulen falon ta shiga. Sumi-sumi kowa na zaune har za ta gifta Abba ya tare ta. Ina za ki shiga mara kunya, baki yi min bayanin inda kika je ba. Ina jin ƙarar sauke ki a mota. Abba, Sadam ne ya ɗauko ni a makaranta muka biya muka sauke Mina da Mina. Shi ne muka yi dare. Uban waye Sadam, a ina kika samo shi? Au dalilin sa kike wulaƙanta bawan Allah? To bari ki ji, zan faɗa masa ya turo iyayensa a yi auren ku kafin ki ɗauko min abin kunya. Sadam da ke tsaye a falo a siffarsa ta tsoho ya yi fushi ya yi girgiza. Wutar falon take ta yi rawa, ta ɗauke cikin saƙon kuma ta dawo. Gefen Tima ya tsaya, ji ta yi kamar ana yi mata raɗa. Ki sanar masa da ni ne mijinki, ni zan aure ki a duniyar ku. A duniyar mu kuwa na daɗe da auren ki. Take ta sadda kanta ƙasa. Sadam ya ce in faɗa maka zai turo maganar aurena nan da jibi. Yana so a yi auren sati 2 za mu tafi Libya. Kallon juna Abba da Umma suka yi. Umma ta shiga tafa hannu ta ce, "Au mutumin da shekaran jiya kuka haɗu har kin amince za ki aure sa? Babu bincike saboda abin duniya ko Fatima? Ki bi a hankali." Shi kuwa Abba mamaki ya kasa magana. Ya dafe kai, lallai yarinyar nan ba ta da hankali. To wallahi Faruk za ta aura. Ba wani da zai zo ya ruɗe su da kuɗi. Bace min da gani makwaɗaiciya. Abba ya ce yana ƙoƙarin kai mata duka ta goce. Tana tura baki ta saki kuka ta shige ɗaki. Faruk yana shiga ɗakin sai ya kwanta rigingine yana kallon silin. Kawai ya ga wutar ɗakin ta ɗauke. Inuwa ke yawo a jikin bango. Ya zabura yana laluben wayarsa. Bai ji ta ba. Cikin muryar tsofaffi ya ji ana faɗin, kada ka kuskura ka amince da aurenta. Ka bar ni in koya mata hankali. Bata dace da irin ku ba. Aka ƙarasa maganar cikin ɗaga murya. A'udhu bi kalmatillahi tammati min sharri ma khalaq. Faruk ya shiga karantowa. Take aka ɓace wutar ɗakin ta dawo. Ya zabura yana waige-waige duk ya jiƙe da gumi. Shin mafarki yake yi ko ido biyu? Ya shiga tambayar kansa da ya ɗaure sai gumi yake yi. Kai da komowa ya shiga yi ɗakin. Tabbas ba wata bace ake masa gargaɗi akan ta face Fatima Dola. Ya sharce gumin da ke ɗiga a fuskarsa ya rintse idonsa. Tashin hankali ya furta a fili, gabansa na tsananin faɗuwa. Tsoro da fargaba suka ci gaba. Tsoro da fargaba suka cika sai ya shiga kalle-kalle a ɗakin, cike da al'ajabi. Daga wajen Faruk Sadam wajen Tima Dola ya koma. Ta fito daga toilet ta ɗaura alwala kenan ya kafe ta da ido. Idanuwansa na zubar da jini ya ɗaga hannunsa sama. Haske kamar walƙiya ya cika ɗakin. Take ɗakin ya fara juya mata, ta sa hannu a kunnuwanta za ta fasa ihu. Rabi'a ta shigo ɗakin kamar ƙiftawar ido hasken nan ya ɗauke. Fatima ta shiga waige-waige kamar mai neman wani abu. Jikinta na tsananin ɓari. Rabi'a ta dube ta cike da kulawa, ya Fatima wajen ki na zo. Fatima maimakon ta yi sallah, take ta mance da zancen sallah ta ce, ina sauraron ki. Tana ƙoƙarin hawa gado ta janyo wayarta. Ajiyar zuciya Rabi'a ta yi. Yaya Fatima, yanzu me laifin auren Yaya Faruk? Daga Abba ya yi miki magana sai ki hau faɗan maganganu haka. Haba Yaya Fati, duk da ban san Sadam ba, ba kuma na so in san shi. Amma Faruk shine sa'an aurenki. Duba da mu ɗin talakawa ne ba masu kuɗi ba. Wani ƙululun baƙin ciki ya tokare wuyan Fatima kamar ta shaƙe Rabi'a. Ke ni sa'ar ki ce da zaki zo kina faɗa min yadda zan yi da rayuwa? Kenan kin fi so na tashi a gidan talauci. In dawwama cikin talauci to ba zai yiwu ba wallahi. Ba zan auri Faruk ba, Sadam shine zaɓina. Shine farin cikina. Sadam da ke tsaye gaban su ya kafe su da ido yana sauraron su. Ya ƙyalƙyale da wata iriyar dariya wadda wuta ke fita a bakinsa. Wani haske fari sal na fita daga cikin idonsa ya ce, sai na aure ki Fatima. Sai kin san kin ture ni a titi, sai kin san kin wulaƙanta halittar Allah. Sai kin san wulaƙanta halittar Allah bai da kyau. Sai na kassara rayuwarki. Daga ƙarshe in kashe ki. Ya ce yana kallon ta cike da fushi da tsana. Hayaniyar Fatima ta shigo da ummansa tana tambaya. Ya kuke mana faɗa cikin dare, ku dubi yadda murya kuke tashi, me haka? Lafiyan ku? Cikin sanyin murya Rabi'a ta ce, Umma wai daga na bata shawarar auren ya Faruk shine. Cike da masifa ta amshe, eh shine, ki je ki aure sa mana.
Ki ƙare rayuwarki a wahala. Ba zan aure sa ba, ko me za a yi sai dai a yi. Sadan zan aura, idan aka matsa min za mu gudu mu tafi can a ɗaura mana aure. Mamaki ya sa Umma sakin baki tana kallon tsagwaron fitsara da Fatima ke yi. Akan aure ga mahaifinta ya ce dole Faruk za ta aura. Umma bata ce komai ba, ta rufe ƙofar ta bar su nan.
To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.